Mun sha barin labarin tarihin Imamu Ahmad, Allah ya masa rahama. Mutunan kirki ne, mun san yadda yawa musulunci hidima, yadda ya bauta wa Allah, yadda yawa wannan addini musulunci hidima. Amma a ƙarshe ya zo wajen mutuwarsa ya some, ɗansa yana cewa ya abi qul la ilaha illallah, ya mahaifina ka ce la ilaha illallah. Sai ya ji mahaifin na cewa la wallah, la wallahi, la wallahi. Ina cewa la ilaha illallah, shi ko mahaifin na cewa la wallah. Hankalinsa ya tashi. Irin wannan mutunan kirki ya zo wurin mutuwa ana cewa ya ce la ilaha illallah, cewa la wallah, hankalinsa ya tashi. Ashe Imamu Ahmad suma ne yayi, bayan ya farfado hankalinsa ya dawo, sai suka ce ya Imamu Ahmad, ka so mai muna cewa ka ce la ilaha illallah, amma kuma kana cewa la wallah, me ke faruwa? Ya ce wallahi a lokacin da kuke cewa in ce la ilaha illallah, shaiɗan ne ya zo bakin taga yana kallo na, yana gaya min cewa Imamu Ahmad, na ainihin ana maka tarko daban-daban na in halakar da kai ka tsallake, na yi maka za, na yi maka za ka tsallake, dukkanin tarkon da ya kamata in ɗana maka na ka hau domin ka halaka na yi, ka buwaye ni, har yanzu ka zo wurin mutuwa gashi za ka mutu akan imani da Allah. Ya ce sai ni ce la wallahi, bi ma'ana har yanzu ban tsallake tarkonka ba tun da ban bar gidan duniya ba. A wannan lokacin da Imamu Ahmad ya yi alfahari da wannan, da shi ne ya halakar da shi. Don haka ya ku bayan Allah, abinda kowa ake so ya yi fatan ƙarshen ƙwarai, Allah ya yi mana ƙarshen ƙwarai. Don haka ake yawan karanta muku ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun. Wallahi ba ƙaramar hikima ke cikin wannan aya ba, ba ƙaramin wa'azi da karantarwa ke cikin wannan aya ba. Don haka kowane lokaci Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya hawo munbari zai yi magana ko zai yi huɗuba, to wa'annan ayoyi suna cikin ayoyin da sai ya karanta su, sai ya tunatar da bayan Allah akan wa'annan.